حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى
Gaba ɗayan makoman bayi tana ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ya ce innahu, wato wa'adallahi haqqan, alkawarin Allah gaskiya ne. Wannan aya tana da kyau mu kula da cikinta.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki, mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Lahadi. Muna 2 ga watan Ramadan, hijira 1443 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 3 ga watan 4 shekara ta 2022. Lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na Zamzam a wannan wata mai albarka na Ramadan. Yan uwa, in ba ku manta ba, jiya mun fara Suratu Yunus, mun tsaya kan aya ta 3. A yau za mu ɗora kan aya ta 4. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إليه مرجعكم جميعا، وعد الله حقا، إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط، والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, ilaihi marji'ukum jami'a, zuwa gare shi makomako take gaba ɗaya, ko halittu ku bayi. Wa'adallahi haqqa, alƙawarin Allah gaskiya ne na za a tada ku, za a yi maku hisabi, za a tattara ku gaba ɗaya zuwa ga Allah. Wannan alƙawari ne da Allah ya, kuma alƙawarinsa gaskiya ne. Innahu yabda'ul khalqa thumma yu'idu, lallai Allah shi yake farar halitta kuma shi yake mai da halitta bayan ƙarewarta da mutuwarta. Gobe kiyama Allah shine zai dawo da halittu domin yi masu hisabi. Shine Allah ya ce liyajziyal ladhina amanu wa amilus salihati bil qisti, domin Allah ya sakan kama waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, Allah ya sakan kama su da adalcinsa da abin da suka yi na aiki na ƙwarai, Allah ya sakan kama su. Wallazina kafaru lahum sharabun min hamimin, su ko waɗanda suka kafirta suna da abin sha mai zafi, min hamimin, tafasasshen ruwa kenan, wa azabun alimun bima kanu yakfurun, kuma da azaba mai raɗaɗi da za su samu, bima kanu yakfurun,
Saboda sababin abin da suka kasance suka yi a duniya na kafirci. Allah Maɗaukaki shine zai tattara dukkan halittu bayan wannan rayuwar da muke ta duniya, tun daga na farko har na ƙarshe, tun daga farkon halitta har zuwa ƙarshe, bayan an gama tashi, a wato bayan an gama mutuwa, kullu nafsin za'iqatul maut, kullu man alaiha fan, duk wani abin da ke ban ƙasan nan zai ƙare, wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. To bayan wannan shine Allah ke cewa ilaihi marji'ukum jami'a, zuwa gare shi makomako take gaba ɗaya, ba wani wanda zai tsere, ba wani wanda zai ɓalle, ba wani wanda zai makale, ba wani wanda zai sagale. Gaba ɗayan makoman bayi tana ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ya ce innahu, wato wa'adallahi haqqan, alkawarin Allah gaskiya ne. Wannan aya tana da kyau mu kula da fiƙihun da ke cikinta, domin abin da mutane suke aikatawa a yau, shin sun yadda da shin za a koma ga Allah? Sannan kuma abin da aya nan ta ƙunsa sun yadda da shi? Alkawarin Allah gaskiya ne na sai an tashe mu, sai mun koma zuwa ga Allah. Yau a mutu a gabanka, yau jiya an mutu, shekaran jiya, kakanninka, ‘yan uwanka, makwabtanka. Wannan ya tabbatar maka lallai makoma tana ga Allah gaba ɗaya. Ba wani wanda za a bari har sai an zo lokacin da kowa ya koma zuwa ga Ubangiji. Wa ilaihi marji'ukum jami'an, wa'adallahi haqqan, alƙawarin Allah gaskiya ne na zai za a mutu. Sannan bayan nan kuma shine yayi halitta, innahu, kamar nan yadda muka ji, yabda'ul khalqa, shine ya fari halitta tun daga farko annabi Adam har zuwa yau, har zuwa tashin kiyama, Allah shi ya fari halitta. Thumma yu'iduhu, sannan shine zai dawo da halittar. Wannan raddi ne ga masu inkarin tashin kiyama, wanda suke ganin in an mutu an zama ƙasa an rididdige shi kenan, ba wani magana tashi, an zama ƙasa ba za a dawo ba. Sai Allah ya ce innahu yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu, shine ya fari halitta kuma shine zai dawo da halittar. Kamar yadda cikin suratul Rum Allah maɗaukaki ya ce wa huwa allazi yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alai. Allah shine ya fari halitta kuma shi zai dawo da halitta gobe kiyama, duk a dawo da mu domin hisabi. Allah ya ce wa huwa ahwanu alai, ai dawowan shi yafi sauƙi a wurin Allah. Ko ba haka ba ne? Ko a duniyan nan wanda ya kera abin da ya kera, ya ɗauko wancan fyalle, ya ɗauko wancan ɓangare, ya haɗa ya ɗaɗɗaura da sufana, bayan ya gama haɗawa aka ba ta wuta ta tashi, sai aka ce a warware ta sannan a sake a mai da ita. Shin ƙira farko ya fi wahala ko kuwa mai da ita na biyu ya fi sauƙi, ko na farko sai da aka ƙera motar? In ka ɗauka mota ce, in ka ɗauka wani abu ne, to Allah shi halittar sama ba irin ta bayansa ba ne. Dan su bayan in za su yi duk abin da za su yi, sai sun ɗauka daga cikin halittar Allah. Eh, magini in zai gina gida sai ya kwaso ƙasar Allah, yashin Allah, sai ya kwaso dutsen Allah, ƙarfen ma da kayan Allah, duk abin da ka sani na Allah ne. Sannan ya hahaɗa shi ko Allah shi ke ƙirƙirar halitta ba tare da ya ga samfuri wurin wani ba. To wanda ya halitta ba tare da ya ga samfuri daga wani wurin ba, ko ba daga kayan kowa ba, idan ya kashe halittar ta zama ƙasa ya sake mai da ita, shine zai masa wahala. Shi yasa a cikin suratul Rum sai Allah ya ce huwa ahwanu alai, a dawo da halitta shi yafi sauƙi wurin Allah. Shi fa Allah shine wanda idan ya so abu, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. In Allah ya so al'amari, kawai abin da yake ce masa kasance, ya kasance. Eh, duk ku tashi bayi, ku dawo yadda kuke. Allah ya ba da umarni, gaba ɗaya za a koma. To me abin mamaki in ba mai inkarin tashin kiyama ba? Yanzu mutane ba su fitowa ƙarara su ce suna inkarin tashin kiyama, amma aikin su yana nuna kamar fa ba wani tashin kiyama. Ah, yanzu wanda yadda za a tada shi, za a bincike shi, za a yi mashi hisabi, za a yi mai bin diddigi, sannan an gama kuma da sakamako, kuna ga za shi abin da yake yi a yau? Zai ɗau makami ya kashe wani?
Zai ɗau wani abin da ya bindige wani, zai zubar da jinin wani, zai kwashe dukiyar wani, ya san akwai ranar ƙin dillanci. To shi yasa ake tabbatar mana da wannan tun daga farkon ayar, ilaihi marji'ukum jami'an wa'adallahi haqqan innahu yabda'ul khalqa thumma yu'idu. Sai aka ce liyajziyal ladhina amanu wa amilus salihati bil qisti, don Allah ya sakan kama wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai da adalci. Ya ibad, ya bayi, ya ƴan uwa, yau da ba hisabi me kuke tsammani? Ai da an zalunce su. An zalunce ka, baka da kotun da zaka kai, baka da yadda ka iya, sai dai ka ce Allah ya isa. To sai aka aje wata rana da za a yi sakamako. Ka yi aiki na ƙwarai, ga sakamakonka. Wani ya zalunce ka, ga zaluncin kuma sai an sakanka maka. Ba za a tauye ma kowa da komai ba. Ko yaya abin da kai na zalunci sai mutum ya ga kayan shi, na alkhairi sai mutum ya gani. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Anan da aka ce bil qisti, malaman tafsiri suka ce bil adli wal jaza'il awfa, za a sakanka masa bil adli da adalci, sannan da sakamako cikakke, ba tauyewa ba kwange. A ce za a yafuce cikin kaza, za a yage kaza, za a ɗe, babu. Yadda kai haka za ka ga kayanka, haka sakamakon Allah yake gobe kiyama. Allah ya samu ga da kyau. Shi Ƙur'ani kullum tafiya yake yana bayanin wannan hanya da waccan, dan kai ka zaɓi me za ka zaɓa. Yanzu an ce za a yi dawo da mutane, kuma gaskiya ne dawowa da su ɗin, sannan a sakan kama wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai. Kun ga aiki biyu ne: imani, amalin salih. Aiki na ƙwarai salihi bai zama salihi sai ya zama ya dace da sunan manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan ne za ka ce ka yi aiki na ƙwarai salihi, domin ya dace Allah ya ce ka yi kuma ka yadda manzo ya koyar, to sai ya zama amalan salihan. To wannan abubuwa biyu su ake buƙata gare mu. Sai aka ce wallazina kafaru lahum sharabun min hamimin. Su ko waɗanda suka kafirta a wannan ranar ta kiyama suna da abin sha mai zafi. Hamim ai ma'an hamiman, kamar yadda ya zo a wata ayar kenan ko? Suna da ruwan sha, in sun buƙaci abin sha saboda azabar wuta sai a ba su ruwa tafasasshe, shine ma'an hamiman. Suna da abin sha mai zafi, wato wa azabun alimun, kuma suna da azaba mai raɗaɗi, bima kanu yakfurun, saboda sababin abin da suka kasance suna aikatawa na kafirci a nan duniya. Wato da sababin kafircin su, ba'un din suna kiranta ba'u sababiyya, bima da aka ce ɗin nan alimun bima kanu yakfurun. Kuna ganewa? Saboda sababin abin da kasance suna kafircewa da shi na azabar gobe kiyama, sun ƙaryata ta. Ita ko kiyama tana da azaba iri-iri, nau'i daban-daban, kamar yadda ayu suka yi bayani. A wata aka ce wato za su sami wata iska za ta taso masu, wato ainihin wasamumin wa hamimin wa dhillin min yahmum. Eh, haka aka faɗi cikin suratul waqi'a. Wato wata iska mai zafi, ita in duk sadda suke buƙatar sanyi sai dai iska mai zafi ta huro su. Wa hamimin, da tafasasshen ruwa, wa dhillin min yahmum, sannan da kuma wani wato hayaƙi wanda zai riƙa fitowa daga wannan zafin na wuta. Ga hayaƙi, ga zafi na iska, sannan kuma ga tafasasshen ruwa. Kaga nau'o'in azaba kenan na kafirai da za su game da ita. A wata yar Allah cewa hadha falyazu, wato falyazuquhu hamimun wa ghassaq. Eh, wannan abin da ake gaya musu kafirai za a yi musu ne ba zalunta su za a yi ba, saboda za su ɗanɗani azaban ne, wato hamimun wa ghassaq, tafasasshen ruwa ko mai makara. Ba wai haɗiye shi za su yi da kake haɗiye ruwa yana wucewa ba, suna haɗiya yana shaƙe su yana makare su. Wa akharu min shaklihi azwaj, da wasu nau'o'in azabar daban-daban. Azwaj, in aka ce abu azwaj ana nufin anwa kenan, ba irin nau'i ɗaya ba. Azaba iri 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 za a yi ta makafirai gobe kiyama cikin suratul Sad kenan. Amma a cikin suratul Rahman Allah ce hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha almujrimun.
Wannan ita ce jahannaman nan da kafirai suke ƙaryata ta, wato mujrimai masu ayyukan laifi kenan a nan duniya. Ya dufuna bainaha wa baina hamimin an, za su riƙa kewayawa a cikin ita jahannama tsakanin tafasasshen ruwa sannan da kuma wato ainihin anin, shine wato wanda ya kai tafasa kenan, wa iyazu billah, tafasasshen ruwa. Azaba ba wuta kaɗai za a sa su ba, a duk abin da za su nema na abinci ta wato ga tafasasshen ruwa ga kuma zaƙum da za su riƙa ci, shi ma bala'i ne. Duk wannan ana gaya mana ne don mu nisanci kafirci, don mu yi ƙoƙari mu gode ma Allah bisa ni'imar da ya mana ta musulunci, kuma mu daɗa maƙalƙale mu musuluncin, mu riƙe shi kam kam. Shi yasa aka fara faɗin za a sakan kama muminai da abin da suke na imani da kuma aiki na ƙwarai. Me Allah ya ce?
هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب.
Na'am.
ما خلق الله ذلك إلا بالحق. يفصل الآيات لقوم يعلمون. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون.
Na'am, Allah maɗaukaki ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara Nura. Allah shine wanda ya sanya rana ta zama haske, wal qamara nuran, kuma ya sanya wata ya zama mai haskakawa. Wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada as-sinina wal hisab, sannan ya kaddara ma shi wata ya zama yana da masaukai, li ta'lamu adada as-sinina wal hisab, domin kusan lissafi da adadin shekaru da kuma lissafi da za ku riƙa yi. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq. Allah bai halicci wannan halittu nasa haka kawai sasakai ba, rana da wata da yadda suke gudana bai haka ba sai dan gaskiya cewa suna da amfani a gare ku. Halittar sani shi ke gudanar da su. Yufassilul ayati liqaumin ya'lamun. Allah Maɗaukaki yana fayyace rarrabe ayoyi ga mutane masu sani, ma'abuta ilimi kenan. Inna fi ikhtilafil laili wan nahar, lalle a cikin wato sassaɓawar dare da yini, ma'ana wani ya bi wani, rana ta zo wuni ya ta zo, rana ta zo dare ya zo, wannan faruwar ababan, wa ma khalaqa Allahu fis samawati wal ardi, da abin da Allah ya halitta na sammai da ƙasa, la ayatin liqaumin yattaqun. Akwai ayoyi amma ga mutane masu takawa wanda suke ƙoƙarin kare kansu daga azabar Allah. Wannan ayoyi Allah ya ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an. Allah shine wanda ya sanya rana ga ta nan ta zama mai haske. Ga ta nan duk muna wannan darasi ne da bai buƙatar sai an jawo ka an ta ma bayani. Allah shine wanda ya sanya rana ta zama mai haske, sannan ya sanya wata ya zama mai haskakawa. Wancan diya'an, wancan kuma nuran. Da Hausa na rasa wai mai bambancin dai ka ce diya haske kenan, shi ma a nuru haske. Amma wani malaminmu Dr. Sani Umar da ya fassara Ƙur'ani sai ya ga ya bambanta su, wanda ya kira shi haske, wanda ya ce haskakawa. Kaga Bahaushe ya ɗan sami dai Hausa shi ya ɗan lalubo yadda zai bambanta ko? Yanzu ya an sannan kuma nuran, amma da Hausa kawai sai ka ce masu dukkan sunansu haske. Ya sanya rana mai haske, ya sanya wata mai haske, amma me bambancin su? Wannan yana wannan haske gare ta, wannan kuma shi ma hasken gare, amma me bambancin su? Rana haskenta yana tare da zafi, shi kuma wata haskensa yana tare da sanyi. Shi yasa sai take haske amma hasken ɗauke da zafi, shi kuma yana haskakawa tare da sanyi. Dan ai baka jin zafi da daddare ko? A ce ga zafin wata kana shiga inuwa don kakka ji, amma rana fa yanzu nan na ga wanda ya zo ma ƙoƙari yake nemi inuwa yana kauce ma ashe kaga zafin gare ta kenan ko? To wannan haka malamai suka ce ita rana tana da haske tare da wato diya'un ma'al, wato ishraqun ma'al ihraq, Ishraq tana haskakawa ne amma tare da ƙonawa, a ji zafi wajen hasken nata. Shi ko wata ishraqun ne biduni ihraqin. Shi ko wata haskakawa yake ba tare da kaji zafin wannan hasken nashi ba. Wannan hikima ce ta Ubangiji da ya sanya su haka. A wata ayar Allah cewa wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamara wala al-laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Cikin surati Yasin kenan ko? Eh, da Allah ya ce wa qaddarnahu manazila, muka kaddara ma shi wata yana da masaukai. Masauki shine kaga malamai masu tafsiri suka ce ita ma rana tana da masaukai, manazil ake kiransu. Kaga wata zai fara yau da muka ga Ramadan ya tsaya, sai ka gan shi ɗan zirit haka, ko ranar da yake manzila ta farko kenan. In ya ƙara sai ya ɗan ƙara girma, ya ɗan ƙara wannan manazil ɗin har ya gama cika. Sai kuma idan yana ta raguwa, yana ta raguwa, kai ma ka san wannan yana da manazil kenan. To haka muka kaddara ma wata saboda hikima ta Ubangiji. To ita ma rana tana da manazil ɗin, amma tunda ita ba ƙoƙonta baya girma ya ta raguwa, ko ya ta raguwa yana ƙaruwa, ita sai ya zama ba a ambace ta ba. Sai aka ce wa qaddarahu, ba ce wa qaddarahu ma ba ko? Eh, Allah ya kaddara ma shi wata ya zama yana da masaukai da kuke gani, zai fara ƙarami ƙarami, yana nan kuma har ya cika ya zama Badar, yana hilal kenan. Hilal shine ɗan jinjiri, in ya girma sai ya zama Badar, cikakken wata, sannan sai ya ta raguwa raguwa ya koma kamar yadda ya fara. To wannan Allah ya ce mun sanya masa, mu muka kaddara masa wannan manazil ɗin. Lita'lamu adadin sinina wal hisab, domin kusan lissafin shekaru da kuma lissafi na yau da kullum kenan. Lissafin shekaru kaga da wata ne kake iya ganewa, wata ɗaya, wata biyu, wata sai ka sami wata 12. Daga nan ka sami me? Ka sami shekara. Da wata ne wacce take idda, eh, tana idda da wata, a'a za a ɗaura aure a ce gashi, a'a saki ne, wa duk iddar mutuwa duk ana wannan lissafi ne da wata. Eh, ita kuma rana ana lissafa kwanaki ne, rana ta ɗaya, rana ta biyu, har a cika iya ranakun da haka Allah ya sanya su duka don su zama alkhairi a gare mu wajen lissafin shekaru da lissafi na kwanaki da kuma abin da ya shafi abubuwa na hukunce-hukunce na addinin mu. Sai Allah ya ce ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq. Allah bai halicci waɗannan abubuwa ba sai dan gaskiya. Eh, sai dan cewa ya nuna mana shi shine Allah, lam yakhluqhu abathan bal lahu hikmatun azimatun fi dhalika wa hujjatun baligha. Allah bai halicce su dan wasa ba, kawai yau ka ga ranan nan ta taho ta tafi, gobe ma haka, jibi, tun da aka yi duniyar haka take, ba ta taɓa takhallufi ba a ce yau ta gaji ta tsaya. Kai ka san kullum ana sanin Allah ta hanyar kallon halittunsa, kuma in ya tashi misalai sai ya misalu da manya-manyan halittun nasa, as-samawat wal ard, ash-shamsu wal qamaru. Duk wannan ba kana ganin su ba? Ina jin ba sai an kama ka an ce ma akwai ƙasa kana tafiya kanta ba, akwai sama da taimaka inuwa, sannan rana da take fitowa, wata, wannan da su ake sanin Ubangiji. Yasa an tambaya kake sanin Ubangijinka, sai ka ce ina sanin sa ne ta hanyar sanin halittunsa. Halittunsa da nake ganin nan da yadda suke yin halittar su da gudanar da su da mallakar su, lallai akwai mai su, akwai mai gudanar da su. To shi shine Allah. Shi yasa aka ce ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq. Allah bai yi su dan wasa ba. Shi wasan nan da muka karanta a baya, waccan ayoyi cikin surat Yasin, Allah ke cewa shi wata an sanya masa manazil, wato masaukai kenan, har yadda zai fara ƙarami ya koma kuma babba, sannan yana nan babban kuma ya koma ƙarami kamar ƴar tsumangiyar dabino kenan. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara, rana bai kamata a ce ta riski wata ba, wala lailu sabiqun nahar, haka nan dare bai isa ya wato riga yini ba, kowane da lokacinsa. Yanzu lokacin wuni muke, to sannan sai lokacin dare, sai lokacin yini, lokacin dare, haka abin bai sabawa. Haka Allah Maɗaukaki ce mana, ya ce kul wa kullum fi falakin yasbahun, kowane kuma cikin falakinsa yake ninkaya, ba wani da ke cin karo da wani. Ka san da an yi kusufi sai ka ko na rana sai a ce Rana ko saki wata ko in ana ko rana menene, na manta yanzu, amma da muna yara haka ake ana yawo ana cewa rana saki wata, maimakon a je a yi sallah da aka ce a yi. Ina wa ya gaya maka rana ce ta riƙe wata? Wata bawa ne na Allah, rana ma baiwa ce ta Allah. Ba wani da ke riƙe kowa, domin Allah cewa wa kullum fi falakin yasbahun, kowane a falakinsa yake gudana. Wata yar Allah cewa wa shams wal qamar husbana, rana da wata dukkan su ababen lissafi ne. Allah ya sanya mana su a matsayin ni'ima a gare mu. Allah ka sa mu gane. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq. Allah bai halicci wannan dan wasa ba. Shi yasa a cikin suratu, wato suratu Sad, Allah ya ce wa ma khalaqana samaa wal arda wa ma bainahuma batila. Ban halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakankanin su mu kenan yanzu baɗilan dan wasa ba. Haka kawai a ce Allah ya halicce su babu manufa, a'a. Zalika zannu allazina kafaru, wannan zaton wanda suka kafirta ne, gani suke duniyar nan kawai an halicce ta ne banda wargi da wasanni, ba abin da ke cikinta. Wa wailul lil ladzina kafaru minan nar, azaba da ba ne ya tabbata ga wanda suka kafirta, wato azaba ta wuta ta tabbata a gare su. Wata yar Allah ya ce afahsibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Shin wai kuna zato ne, kuna tsammanin mun halicce ku dan wasa? Wa annakum ilaina la turja'un, ba za ku dawo ba zuwa gare mu, in ji Allah, haka kuke zato? Fa ta'ala Allahul malikul haq. Ta'ala Allah, Allah ya ɗaukaka, mamallaki, wato mai nuna mulki, kuma mai wanda yake duk abin da yake na gaskiya ne, shine malikul haq. Allah shine malikul haq. La ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Ba abin bauta da cancanta sai shi Allah ubangijin al'arshi mai girma. Wannan ayoyi muna jaddada su saboda alaƙa su da yanayin da muke ciki. Ayyukan bayi suna nuna kamar babu tashin kiyama, kamar ba za a koma ba ga Allah. Wanda duk ya san akwai ranar bincike, ranar ƙin dillanci, ya kamata ya kame harshensa, ya kame bakinsa, ya kame gabansa, ya kame komai nasa domin tsoron wannan ranar, kai je game da abin da ba a so. Allah Maɗaukaki ya ce yufassilul ayati liqaumin ya'lamun. Allah yana rarrabe ayoyi ga mutane masu ilimi. Malamai suka ce a nan akwai nuna falalar ilimi ga masu ilimi, domin fassalewa da aka ce yufassilul ayati liqaumin ya'lamun, Allah yana rarrabe ayoyinsa dalla dalla, daki daki, da hujjojinsa ga mutanen nan masu sani, masu ilimi. Ne malamai suka ce sanin abu a jumlace wannan na awam ne, amma sanin abu a fassale, a rarrabe, wannan aikin malamai ne. In aka ce maka wato ka san Allah, eh, sai a ce me dalili? Za ka iya kawowa? In ba ka da ilimi sai ka ce saboda dai Allah shine Allah, shikenan. Amma shi mai ilimi fa sai ya kawo aya ko wa alam annahu la ilaha illa huwa. Saboda haka Allah ya ce ku sani ba abin bauta sai Allah, sai ya kawo ayoyi. Malami kenan. In aka ce ka yi sallah sai ka je kai ami kawai. Amma malami fa, me yasa za a yi sallah? Sai ya kawo aya, wa aqimu salata wa atu zaka. Haka nan azumi, ku yi azumi, sai zai ɗau azumi. Kai malami, me dalilin azumi? Sai ka ce Allah ne ya ce ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikum siyamu. Har to shine sai Allah yake cewa Allah yana rarrabe ayoyinsa liqaumin ya'lamu, ga mutanen da suke masu sani. Kenan malamai aikin su bincike na sanin dalili da hujja akan kowace matsala. Inna fi ikhtilafil laili wan nahari, lalle cikin sassaɓawar dare, a wata fassarar wato bibiyan dare da rana tsakaninsu, wannan ya bi wannan da suke tafiya yini, ko ka ce dare da yini. Wa ma khalaqa Allahu fi samawati wal ard, da abin da Allah ya halitta na sammai da ƙasa, sai aka ce la ayatin, nan kuma sai aka ce li qaumin yattaqun. Akwai ayoyi ga mutane masu takawa. At-taqwa ita ce imtisalu awamirillah wa sinabi nawahihi, ƙoƙarin bin dokokin Allah sau da ƙafa da kuma nisantar hane-hanensa. To mutane waɗannan saɓawar, duk mutane masu takawa in suka ga dare yadda yake yanzu, ku in kuka duba za ku ga dare yanzu kullum rago yake, ko rana ce take ta ƙaruwa. Shi yasa fara azumin nan za ku ga an fara shi, alfijir zai keto 5 da minti 11, yau ya keto 5 da minti 10.
Gobe zai ragu, haka zai ta raguwa. Kaga me ke karuwa? Rana ce take karuwa. To wannan shiga ɗin, ikhtilafil layli wan nahar, a riƙa samun su, wannan ya shiga wannan. To ba fa haka kawai Allah ya yi su ba, ya yi su ne domin ya nuna mana ayoyinsa, amma ba masu ganewa sai masu takawa. A wani ayar Allah ya ce yughshil laylan nahara yatlubuhu hasisa. Eh, dare yana ƙoƙarin yini, wato dare yana ƙoƙarin me? Yana neman su da gaggawa. An jima idan lokacin shan ruwa ya kusa, ya kuke gani? Da an ce maka rana ta faɗi, kafin ka ce a yi magariba, duhu ya taho, dare ya taho, shikenan ya rufe. Wannan shi karan kanshin duka ayoyi ne wanda suke nuna mana Allah shine Allah. Kuma wannan masu takawa su aka yaba a nan, su aka ce ayoyi ne a gare su ga masu takawa. Allah ka saka mu cikin su. Me Allah ya ce?
إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون.
Na'am.
أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce innal ladhina la yarjuna liqa'ana, lalle waɗannan da ba sa tsammanin haɗuwa da mu, wa radu bil hayati dunya, kuma suka yarda da rayuwar duniya, wa ma'annu biha, suka natsu da ita, wallazina hum an ayatina ghafilun, wanda kuma su ne game da ayoyinmu gafalallu ne, ba sa tunawa da su, ba su kallon su, ula'ika ma'awahumun nar, ire-iren waɗannan makomarsu ita ce wuta, bima kanu yaksibun, saboda abin da suka kasance suka tsorurta suka aikata na saƙo. Allah ya tsare mu. A nan za ku ga ana nuna mana wanda suke layar juna liqa'ana, wato masu inkarin tashin kiyama kenan, wanda suke musunta. Wata fassara aka ce layar juna ma'ana la yakhafuna, ba sa tsoron haɗuwa da mu. Duk bawa yana tsoron haɗuwa da Ubangiji, shi yasa sai ta ƙoƙarin nisantar, wato kai ya saba masa. Saboda me? Wannan ranar, ranar da Allah zai damƙi bawa, ranar da ba maguda, ba matsera, ba wani wuri. To akwai wanda su ba sa tsammani. Wata fassara kenan layar juna. Wasu ka ce a'a, la yakhafuna, ba sa tsoron haɗuwa da mu, inji Ubangiji. Saboda me? Waradu bil hayati duniya, sun yarda da rayuwar duniyan nan. Eh, sun miƙe ƙafa, suna ga kamar shi kenan ita duniyar an zo kenan. Hassanul Basari babban tabi'i ne, yana cikin manya-manyan tabi'ai, yake cewa wallahi ma zayyanuha wala rafa'uha hatta radu biha. Wallahi ita duniya ba wanda za su ɗauke ta su sa ta ta zama ƙawa a idansu, su riƙa ganin ta a bi sha'awa, sannan kuma su riƙa ɗaukaka ta fiye da komai, face sai sun yarda da duniya ɗin, sai sun manta da lahira, sai sun ɗauka duniya kamar da wama za a yi. Wannan akwai ƙalubale a gare mu ƴan uwa. Ba cewa aka yi duniya lallai za ka watsar da ita ba, za ka nemi abinci, abin sha, ina za ka tsuguna, ina za ka kwanta, me za ka hau ka je wurin aikinka. Waɗannan duk ababa sunansu daruriyat, ba su ake magana ba. Abin da za ka ci, abin da za ka yi sadaka, a'a, abin da ake magana ka natsu da duniya, ka riƙa ganin kamar shi kenan an zo kenan, ka yarda da ita, ka ɗauka ina za ka neman duniya, ina ka fito neman duniya, me kake neman duniya, komai ba ka da abin nan sai neman duniya, to ka zama bawan duniya. Eh, su ne ubadu duniya irin waɗannan. Me kake neman duniya, ina za ka neman duniya, me kake tunani duniya? A'a, so ake ka raba, ka nemi lahira ka, ka nemi duniya ko tare. Haka aka ce kar ka manta da rabonka. Eh, wala tansa nasibaka min ad-dunya. Bayan kana neman lahira, amma kar ka manta ma da rabonka na duniya, ka haɗa ka nema tare kenan. Mumini kenan, haka sahabbai suka rayu. Amma a nan zargi ake yi, suka ne ba yabo ba ne, kamar yadda Ibn Kasir ya ce shaƙiyai fajirai su ne wanda suke yarda da rayuwar duniya. Iz waradu bil hayati dunya wa ma'annu biha, sun yarda da ita, sun natsu da ita, suna jin shi kenan an zo kenan daga duniya. Da sai a ce sai Kaduna, yanzu daga duniya sai Abuja kenan, dan kila Abuja ta fi Kaduna. Da Kaduna garin gwamna, Eh, lokacin da can da aka yi mulkin mallaka kenan, ka san Kaduna ake kira garin gwamna. Duk wani ɗan arewa ya je Kaduna ya gida, to ya burge. To yau kuma a ce kana da gida a Abuja, to wasu na jin shi kenan daga nan duniyar ta ƙare. Wallahi ba ta ƙare ba, sai an tada ita kuma sai an yi binciken nan. Allah ka sa mu dace. Wannan ɗabi'a ce ta kafirai. Su ne sai aka ce walazina hum an ayatina ghafilun. Su ne game da ayoyin mu, iji Ubangiji, gafiluna, rafkananu ne. Duk abin da ake kawa na ayoyi da suke nuna maka akwai Allah, ayoyin da suke nuna za a yi tashin kiyama, su gaba ɗaya sun gafala, ba ruwansu da su. Shi yasa ƴan uwa musulmi, musulunci ba magana ce ta fata baki ba, magana ne na aiki. Kar ka ɗau wannan ɗabi'a ta kafirai, ka natsu da duniya, ka yarda da ita, ka gafala da ayoyin Allah, ba ruwanka da su, sannan kuma ka riƙa jin za ka tashi tare da musulmi gobe kiyama. Siffa ce ta kafirai, Allah ya tsare mu. Shi yasa sai aka ce ulaika ma'awahumun nar, su kan masu wancan hali makomarsu ita ce wuta, Allah ya tsare mu. Bima kanu yaksibun, saboda abin da kasance za su yi ta, wato za su aikata ko kuma suka aikata a nan duniya. Domin alkasabu shine abin da ka tsawarwarta, ka tanada, ka tattala. Sannan ita lahira an riga an je an faje, ba kamar nan ba ne yanzu ka yi laifi sai aka nuna maka laifinka ka gyara, haka shikenan ka tuba kuma za a karɓa ko kuma za ka sake samun daman aiki na ƙwarai. To banda lahira, wallahi ita kam an riga an je an yi abin da aka yi an gama. A duniya darul amali wal akhiratu darul jaza. Duniya ce gidan aiki, ita ko lahira gidan sakamako ce. Allah ka samu dace. Mai Allah ya ce?
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم.
Na'am.
تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihat, lalle waɗannan da suka yi imani kuma suka yi ayyuka na ƙwarai, ya hadihim rabbuhum bi imanihim, alwato ubangijinsu zai shiryar da su da imaninsu, wato gobe kiyama kenan imaninsu ya zama kamar wani jagoransu zuwa gidan aljanna. Tajri min tatihimul anhar, tajri min tatihimul anhar fi jannatin na'im. Su waɗannan da suke muminai da suka yi imani, ƙoramai suna gudana a ƙarƙashinsu na ruwa, na giya, na zuma, na ƙoramai daban-daban da ƙur'ani ya zayyana mana. To tajri min tatihim, za su riƙa gudana ƙarƙashin su al'anharu fi jannatin na'im, a cikin aljannan ni'ima. Jannatin na'im, aljanna tana da sunaye iri-iri. Daga cikin sunayenta shine wannan jannatin na'im. Da'awahum fiha subhanakallahum, abin da za su riƙa addu'a in sun shiga aljanna, fiha a cikinta, subhanakallahum, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Wa tahiyyatuhum fiha salam, gaisuwarsu kuma a ciki shine salamun, aminci aminci. Wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Ƙarshen addu'ar su da abin da za su roƙa su riƙa faɗi shine anil hamdulillah, cewa godiya da yabo sun tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin halittu. Allah ka saka mu ciki, Allah ka sa mu cikin waɗannan bayi. Eh, shi Qur'ani an faɗa maka wancan sai a faɗa maka wannan. A zo an faɗa mana wanda suke sun yarda da duniya, sun shagala da ita, da sakamakonsu. To yanzu kuma sai a gaya ma ɗaya ɓangaren, sai kai kwaɗayi kaga ina kake sha'awa ka tsinci kanka a ciki. Ko ya ka ce innal ladhina amanu wa amilus salihat. Abu biyu ne kullum ake siffantawa: imani, aiki na ƙwarai, imani, aiki na ƙwarai, tare suke. Ba zama imani kaɗai ba aiki. Wannan aƙidan murji'a kenan. Kawai kai imani shi kenan kai ta tabar gazarka. Wannan irja'i ne, kafirci ne. Kullum imani alamarsa shine aiki. Shi yasa aka ce yazidu bi da'a wa yanqusu bil ma'siya. Yana ƙaruwa imani ta hanyar da'a kuma yana raguwa ta hanyar sabo. Shi yasa zaka gansu tare kullum cikin Qur'ani. Innal ladhina amanu wa amilus salihati.
Yahdihim rabbuhum bi imanihim. Ubangijinsu zai shiryar da su da imaninsu, ya zama wani haske a gare su da jagora gare su zuwa gidan aljanna. Muminai kenan, Allah ka ba mu imani. Sai aka ce ga irin abin da su za su gani, za su samu: tajri min tahtihimul anharu fi jannatin na'im. Ƙoramai na anhar su ne ƙoramai kenan, suna gudana a ƙarƙashin su a cikin aljannan ni'ima. Aljannan ni'ima ita ce aljannar dawwama, ita ce aljannar na jannatul khuldi, ita ce jannatin na'im, ana kiranta firdaus. Tana da sunaye daban-daban kamar yadda jahannama take da sunaye daban-daban, to ita ma haka take da su. Allah ka saka mu cikinta. Allah Maɗaukaki ya ce da awahum fiha subhanaka Allahumma. Su abin da za su riƙa addu'a da shi a cikin aljanna, 'yan aljanna, shine za su riƙa cewa tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Subhanaka Allahumma, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Kaga ashe 'yan aljanna za su riƙa tasbihi. Tasbihin nan shine faɗin wannan kalma. Duk wani malaman tafsiri suka ce duk sanda suka so wani abu kawai sai su ce subhanaka Allahumma, sai kawai abin su gan shi a gabansu an kawo masu. Ba magana sai ka tafi shopping, sai ka tafi ka je kana gamuwa da gosulo a hanya, ka je so abu a ce ya ƙare, ka je abin ya yi expiring, babu. Su da sanda suka so abin suke subhanaka Allahumma, sai su ga duk abin da suke so kawai. Allah ka saka mu ciki. Sannan wa tahiyyatuhum fiha salam, da gaisuwarsu a ciki aka ce shine salam salam. Shin gaisuwa tsakankaninsu da za su riƙa ma juna? Haka wasu ayoyin suka nuna. Allah ya ce tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salamu. Gaisuwarsu da za su riƙa ma junansu yawma yalqawnahu, ranar za su gamu da Ubangiji, shine salamun, a cikin suratul Ahzab kenan. Sannan a cikin wata surar waƙiya cewa la yasma'una fiha lagawan wala ta'thima illa qilan salaman salama. Ita aljanna la yasma'una fiha lagawan. Allagaw duk wata yasassan magana kenan, magana za ta ɓata maka rai, wani ihu da hayaniya da kwaramniya, to babu shi, ba za su ji ba 'yan aljanna. Wala ta'thiman, wani abu na sabo na duk abin da babu shi, illa qilan salaman salaman, sai dai abin da su ji aminci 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 aminci. To dan Allah yan uwa, ba za mu kwaɗayi ba, ba za ka so ba, ba zan so ba mu ga cewa muna cikin waɗannan. To in ko muna so, magana ce ta aiki, amalin sale, mu dage mu tashi mu miƙe. A wata ayar wato Allah Maɗaukaki cikin surat Yasin cewa salamun qaulan min rabbir rahim. Wato sai waccan salam da aka ce sallama da za su riƙa ma junansu, ko sallama da Ubangiji zai masu a gidan aljanna, shine wannan ayat surat Yasin sai aka ce sallama ne da Ubangiji zai masu, domin Allah ce salamun qaulan min rabbir rahimin. Salamun aminci, qaulan wani zance ne na musamman, min rabbir rahimin, daga Ubangiji mai jin kai. Allah ne zai gaya ma 'yan aljanna salamu. Wata fassara aka ce a'a, salamun ɗin can da aka ce a'a, mala'iku ne za su riƙa masu wannan sallamar, domin nasi ya zo wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum, cikin suratul Ra'd kenan. Ku dubi Qur'ani yan uwa yadda yake, kowane an kawo da sallama tsakaninsu da za su riƙa ma junansu, da sallamar da Ubangiji zai masu, da sallamar da mala'iku duk sanda suka shigo masu. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin, mala'iku za su yi ta shigo masu ta ƙofofi daban-daban, wanda ba fa mala'iku da za su firgita su ba, mala'iku da aka halitta na jin daɗi zama da su da masu hidima. Mala'iku za su riƙa shigo musu ta ƙofofi daban-daban. In sun shigo ba haka za su auko masu ba, za su riƙa cewa salamun alaikum, aminci a gare ku. To shine a dunkule a can aka ce wa tahiyyatuhum fiya salam. Wa akhir da'awahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Ƙarshe in sun ga abin da suka gani na ni'ima ta ita kiyama da wannan wato aljanna da ni'imar da za su gani, ƙarshen ni'imar gidan aljanna shine ganin Ubangiji subhanahu wataala. Komai an ba su sun gani, sun ga Ubangiji, sai su ce shine akhir da awahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Ƙarshen abin da za su ce kenan, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu, yayi mana komai, komai ya yanke.
Duk wannan ruɗin da hayaniya yau da muke ciki na ka wayyo wayyo wayyo, an shiga aljanna shikenan, magana ta ƙare. Nassi na hadisi ya zo cewa ranar kiyama za a zo da wanda ya fi kowa shan azaba a duniyan nan. Bai taɓa sanin wani abu daɗi ba tun da ya tashi ya cikin wahala, amma kuma ya mutu da imani, ɗan aljanna ne. Sai a tsoma shi aljanna, sai a fitar da shi kaɗan, sai a ce, me ka taɓa sha azaba a duniya? Ya ce, ni da ɗai ban taɓa shan wata azaba ba. Wannan daɗin da ya ɗanɗana ya mantar da shi duk wahalar nan da ya sha. A zo da wanda ya fi kowa jin daɗi a duniyan nan, bai san mecece wahala ba, haka ya rayu, haka ya girma, amma ya mutu fajiri kafiri. A tsoma ya cikin wuta lahaza, yadda hadisi yana sakan, sai a tsoma a fitar da shi, sai a ce, me ka taɓa ji na daɗi a duniya? Ya ce, da ɗai ban taɓa jin wani daɗi ba. Ya jama'a, ashe kaga bai kamata mu ruɗu da wannan duniya wacce sake za ka kukuta ka gama ka tafi ka batta, ko kana so ko baka so. Wallahi can ya kamata mu mai da hankalinmu. Shi yasa kullum mu koma ƴan uwa zuwa ga Allah subhanahu wataala da bin dokokinsa don mu sami waccan rahama tashi ta aljanna. Me Allah ya ce?
ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون.
Na'am, Allah madaukake ce walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khairi, da Allah zai gaugauta ma mutane sharrin abin da suke roƙo na sharri kamar yadda wato suke gaggawa wajen alkhairi Allah yake ba su, wajen sharri ma ya ba su da sun roƙa, la qudiya ilaihim ajaluhum, da Allah ya gama hukunta masu abin da zai hukunta masu na abin da ya rubuta masu kenan, na abin da daga baya ba za su ji daɗi ba. Wa nazaru alladhina la yarjuna liqa'ana fi dughyanihim ya'mahun. Wa nazaru alladhina, wato Allah ya ce za mu bar waɗannan da la yarjuna liqa'ana, wanda ba sa tsammanin haɗuwa da mu ko ba sa tsoron haɗuwa da mu, fi dughyanihim, a cikin ɗimuwarsu, ya'mahuna, suna bagauniya, suna kai kawo kenan. Wannan aya abin da take nunawa cewa mutane sukan yi addu'a mara kyau ma kansu, ko ga kansu, ko ga 'ya'yansu, ko ga dukiyarsu. To da daga yi Allah ke karɓa masu, to da sun zo sun yi nadama. Amma da yawa za su yi addu'a sai Allah ya ƙi karɓa, saboda in ya karɓa ɗin za ta sharrin zai dawo masu. Kuna ganewa? Da yadda da mun roƙi alkhairi Allah ke karɓawa ya bamu, to da kuma abin da muke roƙa na sharri shi ma da mun roƙa Allah yakan karɓa a daidai farko, to da mun yi nadama. Abin da aya take nuna kenan shine Ibn Kasir yake gaya mana a cikin tafsirinsa. Allah yana ba mu labari ne game da wato haƙurinsa da tausayinsa game da bayansa, yadda baya karɓa masu addu'o'insu da suke ma kansu da dukiyoyinsu da 'ya'yansu na sharri a karan farko. Yayin da uba ya fushi ko yayin da kai kanka ka fusata wani abu mara kyau ka roƙa ma kanka, to wannan abin shine da karan farko Allah zai karɓa, lallai da mun gamu da abubuwa ba wanda suke ba su da daɗi. Ibn Kasir ya ce yayin da bawa ya fushi ya fusata, da wannan lokacin zai yi addu'a kuma daga baya zo ya ga ai da bai yi ta ba. Fa haza la yastajibu lahum wal halatu hadhihi ludufan wa rahmatan. A wannan lokacin Allah bai karɓa. Ɗa ko uwa, ka ji uwa ta tsine ma ɗanta, Allah ya tsine maka kaza kaza, Allah wadaranka, sai ya ta gama kuma da zai fite je na faɗa, sai kaga ta fita babu zane ma a hannunta. Ko ita faɗa zai ta ce Allah ya tsine mai, da kuma ya je yana rikici da wani, ana ta rikici, kila za a fasa mai kai, kuma sai ta tafi za ta tare shi, ta ce za ta tare mashi, kuma ita ce ta fara tsine mashi kenan ko. To shine Ibn Kasir ya ce waɗannan addu'o'i gaba ɗaya babu laifi ne, ba daidai ba ne, sai mu daina irin su gaggawa addu'a. Shi yasa kullum abin da ake, Allah ya shirye ka, an ka yi ba daidai ba, ya ka ce ba daidai ba, wani naka ka ce Allah ya shirye ka, shikenan, Allah baki ka shiru. Kar kai addu'a, addu'a ta dace da lokacin da mala'iku suke cewa amin, Allah ya karɓa. To ka riga kuma ka yi, Janye ta kuma abin da zai biyo baya na shari ya same shi, ɗan ko dukiyar ko kuma wato iyalanka, daga baya kuma sai ka zo kana ma wato kana nadama. To shine a wannan hadisin, wato wani hadisi nan da Ibn Kasir ya kawo mana cewa la tad'u ala anfusikum wala tad'u ala auladikum wala tad'u ala amwalikum la tuwafiqu min Allah sa'atan fiha ijabatun fayastajibu lakum. A cikin hadisin Muslim ne, wato annabi ke cewa kar ku yi kanku addu'a mummuna. In aka ce da ala, in an ce du'a'un lahu ko du'a'un alaihi ko da a alaihi ko da alahu, kar ku yi kanku mummuna addu'a, kada ku yi ma 'ya'yanku mummuna addu'a, kar ku yi ma dukiyoyinku mummuna addu'a, domin idan kuka yi ta dace da wata sa'a wacce Allah ke karɓa addu'a, daidai lokacin Allah ya karɓa, to daga baya kuma za ku ji babu daɗi. Kullum dukiyarka kai mata addu'a, Allah ya mata albarka, Allah ya mata albarka, Allah ya bunƙasa ta, Allah ya kaza, ‘'ya'yanka ma haka, haka nan iyalanka haka, kai ma karan kanka ka riƙa makanka addu'a ta alheri. In ba haka ba to ka sa wannan ayar, ka shiga abin da ba a so. Shi yasa Allah ya ce walau yu'ajjilullahu lin-nasi sharra istijalahum bil khair, da Allah yana gaugawar karɓa ma mutane addu'o'in da suke ma kansu na sharri kamar yadda yake gaggawa karɓa masu wani abu na alkhairi, da qudiya ilaihim ajaluhum, to da ya hukunta masu ajalinsu, ma'ana halaka su kenan, abin da zai zama halaka a kansu. Wa nazaru alladhina la yarjuna liqa'ana, wato ainihin mu ƙyale ko ku ƙyale waɗannan da suke ba sa fatan gamuwa da ubangijinsu, ba sa tsammani kenan, fi ɗuguyanihim, a cikin wato halakansu, ya mahuna suke kai kawo, suke wato fafantamawa. Abin da ake so a nuna mana kenan, waɗanda suke ba sa fatan tashin kiyama, ba sa fatan gamuwa da Allah, su ne masu waccan siffa ta yi ma kansu mummunan addu'a ko yi ma 'ya'yansu ko dukiyarsu, kuma su ne dai suke shiga cikin ruɗu. Allah ya tsare mu, Allah ya mana jagora. An nuna man lokaci, ina ga saboda yanayin lokacin a nan wurin za mu tsaya. Abin da makaranta daidai, Allah ya mana tarayya a ladan, abin da kuma ne kuskure, Allah Ubangiji ya gafarta man. Sai mu kiyaye wannan hali na addu'a mara kyau ma kanmu, ko kuma addu'a mara kyau ga dukiyarmu, ko kuma wato ‘ya'yanmu. Allah ya tsare. Abin da muka karanta daidai, Allah mana tare a lada, abin da ne kuskure, Allah gafarta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.